Mu musulmai mu muka yarda da mutum maganan ko kaddara ko jarabawa, amma wanda ba musulmi ba baya wannan lissafin. Misali za ga abubuwa da yawa idan sun same mu da jarabawa, to za ka ga wasu lokuta wayanda ba musulmi ba sukan dinga yi wa musulmi gatse ko ta fuskan sai su ce wai ina Allahnka yake, ina Allahn da kake takama da shi ya baka cikin talauci, ina Allahn da kake takama da kai ya jewo maka wannan musiba, gobara ta kona gidanka, a'a aka zo aka kakkashe musulmi da yawa. So shi kafiri a irin wannan tunanin nashi, shi lissafinsa shine idan Allah yana son ka ba abin da zai same ka. Shi a lissafin sa bai kamata ma a mutu ba. To shi kuma a lissafin mai imani, dama Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya gaya mana a cikin Qur'ani cewa dama zai jarabce mu. Tun kafin jarabawar ta zo, ya yi mana lissafin duk abin da zai jarabce mu da su ko? Daga ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, sai ce wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ya ce wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba abubuwan da Allah ya lissafo wanda dama alƙawari yayi. A wata aya ma ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum ko? Allah ya ce za mu jarabce ku a dukiyanku hatta ga karan kanku. To idan ka ɗauki wannan aya da wancan ayar, zai bayyana maka cewa dama shi musulmi in bala'i ya faɗa masa, wannan ba bakon abu ba ne. Kafin ta faɗa masa Allah ya ce dama za ta faɗa masa. Ko kun bayyanta? Hakan hikimar da yasa ya haka domin ya bayyana mutane masu haƙuri da masu gajen haƙuri da mutanen da suka yadda da Allah a duk hukuncin da ya musu da mutanen da ba su yadda da Allah ba. To sai sa ya ce za mu jarabce ku da wani abu na tsoro. Bi shay'in min al-ju'i. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-ju'i, za ku shiga yunwa. Dan musulmi ya waye gari yanzu cikin yunwa, ƙasashen musulmi suna cikin yunwa, wannan shi ya nuna Allah baya son su, dama ya faɗa zai musu haka. Wal khawfi, an waye gari ƙasashen musulmi suna cikin tsoro, ta'addanci ya yawa, zubar da jini ya yawa, an sami yan ta'adda suna ta kashe mutane. Dama Allah ya mana magana cewa zai jarabce mu da wannan. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal. Za a waye gari dukiyanku ya salwanta, kasuwanni ya ƙone. Sai wani ya ce to gashi nan kasuwannin musulmi na ta konewa, ina Allahn ku yake? Allah ma baya son ku. Ina ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Dama Allah ya faɗa hakan zai faru da mu. Shine wa naqsin min al-amwal, za a waye gari a ta hasarar dukiya. Wannan Allah bai gaya mana dama sai mun masa laifi ba. Kaga a wannan ayar bai faɗa ba. Naqsin min al-amwali wal anfus, za ku haɗu da rashe-rashen rayuka, ku ta mutuwa, a jeho annoba ta kashe ku, ko kuma 'yan ta'adda su zo su yi ta salwantar da rayukan mutane. Duka wannan yana cikin nau'in wa naqsin min al-amwali wal anfus, rayukan ku za su salwanta. Dama Allah ya gaya mana haka musulmi za su haɗu da irin wannan jarabawa, walau ko daga 'yan uwansu musulmi ko kuma daga maƙiyansu daga waje. Allah ya ce wa thamarat, za a haɗu da abubuwa na lalacewan gona, a waye gari an yi ambaliya. Yau idan ambaliya ya zo ya tafi da gidajen musulmi, ya tafi da gonakinsu, wannan ba bakon abu ba ne a wajen musulmi. Dama Allah ya gaya masa zame masa haka. Me hikimar? Sai ya ce to hikimar su muke magana suwa za su yi haƙuri da abin da Allah ya musu. Hikimar dama ka zo duniyan kenan dan a maka jarabta mai kyau ko mara kyau. Mai kyau din dan a ga godiyanka, mara kyau din dan a ga hakurinka. Sai sa ya ce wa bashiri sabirin. Idan wanda ya fahimci wannan ya fahimci wannan, to sai Allah ya ce kai mu bishara zuwa ga wanda in wannan abin ya same su, kai musu bishara, kai bishara zuwa ga masu haƙuri. Suwaye? Kama an tambayi Allah sai ce allazina idza asabatuhum musibatun, sune mutanen da in musiba ta same su a cikin wa'innan da aka zayyano, qalu, kalmar da ke fita daga bakin su shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce kalmar da suke fada shine ga Allah muke, mu din na Allah ne, kuma in mun tashi ƙarshe dai wajen Allah za mu koma. Sai Allah ya ce to ka gaya ma wa'annan mutanen ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma.
Sakamakon da zan musu saboda cin jarabawa da suka yi, suna da wata salati da rahama daga ubangijinsu. To ashe kaga duk abin da ya same mu, Allah dama ya gaya mana zai same mu. Wato ina wannan maganan ne dan ya zama kamar martani ne zuwa ga kafirai waɗanda suke wa musulmi dariya in musiba ya same su, waɗanda suke wa musulmi gatse kan cewa to musiba ya same ku, ina Allahnku yake? Ko faɗa aka yi tsakanin kafirai da musulmi, aka waye gari kafirai sun yi defeating musulmi, wannan defeating ɗin ba shi yake nuna defeating Islam ba, sai dan a jarabci mumunan dama akan cewa wani lokaci kuna samun nasara, lokaci ayi nasara. Wa yaqtuluna wa yuqtalun, za ku kashe kuma za a kashe ku, haka Allah ya faɗa. Allah ya ce wannan alƙawari ne da muka yi shi cikin Attaura da kuma cikin Injila. Wasu lokuta ku fita jihadi, ku salwan rayukan ku su salwanta dawa. Allah ya ce mun gaya muku dama wa yattakiza minkum shuhada. Ai mun yi haka ne dan mu kwashi wasu a matsayin shahidai a wajen mu. Ashe kaga shi musulmi ko ta ina ya faɗi gaba ne, ko ta ina ya faɗi gaba ne. In yayi nasara dama nasarar tashi ce, in yayi rashin nasara jarabawa ce, akwai lada a wajen Allah. Dama imma nasr wa imma shahada. So wanda bai fahimci wannan ba sai kaga yana ta gewaye gewaye, ina Ubangijinka yake? To ai haka a Fir'auna ma ya faɗa wa Annabi Musa. Wa qala Fir'aunu zaruni aqtulu Musa falyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Ka gaya wa wato ku banni, Fir'auna ya ce ku banni in kashe Allah Annabi Musa nan, don kashe Annabi Musa. Idan Annabi Musa ya isa ya kira Allahnsa ya kare sa. Kaga wannan kalma ce Fir'auna ya faɗa. Yo in Allah ya isa ya kare kama ko kuma bai ji abin da kyau. To saboda haka akwai wani kafiri da jiya yake tura min sako yake cewa saboda na yi magana game da wani wanda ya kona Qur'anin nan a Sweden da aka kashe shekaran jiya jiyan nan, wanda mahar ba suka kashe shi. Wai sai nake magana game da cewa wannan kamu ne daga Allah, ya wulaƙanta littafin Allah kuma Allah ya kawo ƙarshen sa. Wai sai ke cewa to ko Allah naku yana tsoron shugaban Isra'ila ne yake bin wayannan mutanen bai kama shi ba. Haka ya faɗa. Allah naku yana tsoron Netanyahu ne wanda ya kashe musulmanku da yawa a Falastinu, yana tsoron sa ne yake bibiyan California da wasu a gefe. Shi kafiri kaga duk yadda kake ganin rashin tunani da ƙurewar rashin basira, in ka samu kafiri ka gama. Sai na ce to ai wannan akan abin da ya shafi lokaci ne ko ba wanda Allah yake kama sai wa sai lokacin sa yayi. Na ce to ai in baka mutu ba za ka ga abin da zai biyo baya, kawai shine. Domin shi Allah baka yin baka magana wai dan ka fusata shi yanzu ya ɗau mataki akan ka, sai dai ya baka sai lokacin ka yayi. Ko me zaka faɗa masa? Ce Fir'auna ya ɗau shekaru da yawa, ko da Annabi Musa ya zo yana roƙon Allah ya gama da Fir'auna, addu'an da Annabi Musa ya yi dan a hallaka Fir'auna, wannan addu'ar kawai banda ta'addancin shekarun da Fir'auna ya ɗauka yana ta'addanci, addu'ar kawai da Annabi Musa ya yi kafin azartar da ita sai da aka shekara 40. Ko ba haka ba? Allah ya ce wato me ku je ku tsayu ba, qala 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 ujibat da'awatu kuma fastaqima, na amshi addu'an ku amma ku ci gaba da gwagwarmaya. Sai bayan shekara 40 malaman tafsiri suka ce sannan Allah ya ɗauki mataki kan Fir'auna. So sauri me kake yi? Ai ka daina sauri, shi Allah ba masa gaggawa, wataƙila da kai za a hada, ko ba haka ba? To saboda haka wannan shine hikimar Ubangiji wajen jaratan bayansa. Haka shi kafiri bai yarda da wata maganar jarabawa mai kyau ko kaddara mai kyau ko mara kyau, bai yarda da ita ba. Shi kawai shi a rayuwarsa ta duniya yana so ya ga komai mai kyau ne. Da haka idan bala'i ya same shi sai ce maka why God, God why? Me yasa zaka man haka Allah? Kaga su daga cikin sharrin su, idan alkhairi ya zo sai su ce to Yesu, Jesus ko? Idan bala'i ya zo sai a ce why God? Bala'i sai a dangana wa Allah, alheri kuma sai a dangana wa dan Allah da suke da'awa. To wannan kaga sharrin kafiri kenan. To mala ya ce wannan ita ce abin da yake nuna mana.
Almartabatu rabi'a, abu na huɗu, alkhalqu wal ijad, halitta da kuma samar da halittan. Wa kullu shay'in, mala ya ce ya hadusu, komai yana faruwa ne, fallahu khaliquhu, Allah da kansa ya halicci abin. Wa af'alul ibad, da ayyukan bayi, makhluqatun lillah, halittattu ne a wajen Allah. Wa hiya fi'lul abdi, mala ya ce wannan shine fa aikin bawa. Wa hiya makhluqatun lillah, Allah ne ya halicce su. Jalla wa ala, jalla wa ala yaqulu, Allah da kansa yana cewa Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah duk wani abin da ka sani mai rai ko mara rai, Allah shi ya halicce shi komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kamar ga komai shi kuma Allah wakili ne. Kuma ya ce wa yaqulu, Allah da kansa yana cewa wa huwal khallaqul alim, shi Allah ya zama mai halitta ne kuma mai ilimi ne. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah shi ya halicce ku da duk ayyukanku. Fahiya khalqullahi jalla wa ala, ai halitta Allah ce. Amma wa hiya fi'lul ibad, wannan shine aikin bawa. Wa kasbul ibadi bi ikhtiyarihim wa iradatihim, sai dai abin da bawa zai yana da zabi. Yasa da Allah ya tashi sai ya halicci wuta, sai ya halicci aljanna, sai ya halicci alheri, sai ya halicci sharri. Sai ce inna hadainahu sabila, sai ce me? Imma shakiran wa imma kafura. Mun halicci mutum sai muka bashi hanyoyi biyu, wa hadainahu najdai, muka sanya shi ya zama yake iya gane hanyar sharri, yake kuma iya ganewa hanyar alkhairi. Ma'ana a nan an baka zaɓi, zaɓin na wajenka, amma tuni dama Allah ya halitta ayyukan nan, ga aikin alheri nan kuma ga aikin sharri, amma zaɓi sai aka bar maka. Shi yasa ƴan wuta idan suka shiga wuta abin da suke cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabis sa'ir. Allah ya ce za su faɗa cewa ina ma da mun yi amfani da hankalinmu. Kaga ashe Allah ya ba su zabi kenan. Ina ma kuma bayan amfani da hankalin, ina ma da mun yi amfani da jinmu. A sadda ake faɗa mana gaskiya da ba mu kasance cikin sahun 'yan wuta ba. Allah ya ce fa'atarafu bi zambihim, a sa'an nan ne za su tabbatar da laifukan da suka yi, ba su kyauta wa kansu ba. Allah ya ce fasuhuqan li ashabis sa'ir. Allah ya ce a kora su zuwa cikin sa'ira. Allah ya kare mu. To kaga a nan wajen yana nuna cewa aikin da zaka yi zabin ka ne. Ba wanda misali zai kalli sharri wai ce ai to dama ni Allah ya riga ya halitta ni, dama sharri zan aikata, hawan koma ga Allah. Wanda ya ce dama Allah ya halitta ni alheri, wa ya sanar da kai wannan? Ba ka da masaniya kan komai cikin abin da Allah ya yi shi. Kawai yanzu kai kana da hankali, eh, kana iya gane mai kyau, eh, kana iya gane mara kyau, eh, to kauce ma mara kyan ka bi mai kyan, shikenan ka zauna lafiya. Da yanzu ko hanya zaka bi, ai mai kyan kake nema ko? Sai ka ce wannan hanya ta fi kyau, to bari mu bi wannan hanya. Ashe kana da hankali kake iya gane haka. To me yasa a sadda kake iya gane wannan hanyar na zuwa wuta ne ba za ka kauce mata ba? Kake ganin cewa to ai kawai shikenan. Me yasa baka bi wancan hanya mara kyau ba? Abinci wannan sai ka zaba. Kana kula da abincin da in ka ci zai bata maka ciki, da abincin da in ka ci ba zai bata maka ciki ba, da abincin da in ka ci zai cutar da kai, da abincin da baka ci ba ba zai cutar da kai ba. Duka wannan kakan kiyaye, kuma kana iya ganin su, kana iya ganewa. A to me yasa baka ci dusa ba, tunda shi ma abinci ne? Sai ka kauce wa dusan ka ci shinkafa. Ashe ka fahimci cewa wannan dusan ba abincinka ba ne, wannan shinkafan shine abincinka, kuma duka ka iya tantancewa, kuma wannan abin da ya baka daman tantancewa ai hankalinka ne. To ya yau mutum zai zo ya aikata abubuwa ta masha'a da laifuka kala-kala, amma kuma sai ya dangana wa Rabbil Izzati, bayan Ubangiji da ya halicce ka ya baka zaɓi. A cikin zaɓin nema da ya baka ya ce maka la ikraha fid din, ka je kai amfani da nazarinka, babu tilasti a addini. Yau ka duba duniya irin dukiyar da ake ciyarwa, kuɗaɗen da kafirai suke kashewa ba don kuma don promoting addinin su su disa shi hasken musulunci. Musulunci baya kashe ko kwatanta, amma musulunci kuma karbuwa yake samu, karbuwa yake samu, ci gaba yake samu. Duk wanda kaga ya musulunta ba a masa kwaɗayin kwaɗaita masa komai da sunan in ya musulunta zai samu ba, da kansa yake zuwa ya musulunta bisa addini ya burge shi. Shi yasa Allah tun farko ya ce la ikraha fid din.
Amma ka je ka duba duniya, Yahudawa, Kiristoci, duka ka je ka binciki irin dukiyar da suke fitarwa, ba don kuma sai dan ya zama addinin su shine gaba sai fiye da addinin musulunci. Amma Allah ya ba su ijaba mai ƙarfi, ya ce innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum, sai ce me? Liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha summa takuna alaihim hasaratan hasaratun. Allah ya ce summa yughlabun. Allah ya ce kafirai suna ciyar da dukiyansu iya ƙarfinsu, ba dan komai ba sai dan su kange addinin Allah. Allah ya ce ka bar su, za su ta yi su gama, sannan in sun ciyar dukiyar za su zama hasara, babu wata riba da za ta biyo baya, sannan za a yi galaba a kansu. Ba a galaba a kansu? Ka tambaya nawa missionary suke kashewa don shiga ƙauyuka a juyar da waɗanda suke musulmi su koma Christianity. Yanzu idan aka koma Christianity ana iya ma tallan mota da gida da komai. Mu ka gaya mana wa aka wa tallan gida ko mota don ya musulunta? Babu shi. Amma duk wanda ka gan shi yanzu nan a Christianity, za a ga siyan imaninsa ake da kuɗi. Mu kuma ba wanda ake siyan imaninsa da kuɗi. Abinda kawai za mu iya maka in ka musulunta shine mu reni zuciyarka, amma dan kana wajen musulunci ba za mu baka kuɗi dan ka yi musulunci ba, ka yi dan ra'ayinka. Amma ka je ka duba duk faɗin duniya, Amerika tana fitar da kuɗaɗe fiye da yadda kake tunani. Ƙasashen yammacin nan suna fitar da kuɗaɗe fiye da yadda kake tunani. Babu hanyar da ba sa bi, ba don kuma sai don su samu labarin cewa musulunci ya sun danna musulunci ya zama babu labarinsa. Amma yau ka je ka duba ko a wace irin ƙasa ne, za ka samu population na wa'inda suke da yawa na masu shiga musulunci ya fi yawa fiye da sauran masu shiga addinai. Yau ko a ƙasar Turai ɗin, addinin da ya fi shiga, ya fi yaɗuwa, ya fi shiga mutane, mutane suka fi yadda da ita shine addinin musulunci. Ka je ka duba a ƙasan Turai, coci har bandaransa ake ana gwanjansa ana sayarwa saboda kasantuwar babu wani promotion. Musulunci ne kawai ke ci gaba. Ba don kuma saboda alƙawarin Ubangiji cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allah ya ce li yuzhirahu me ala dini kulli. Alƙawari ne Allah ya cewa zai ɗora wannan musuluncin akan kowace irin addini a duk faɗin duniya, zai zama ita ce a sama. Kuma kowa ya yarda a yau musulunci shine a sama. Babu wani addini da yake da suna da ya yaɗu a duniya ya zama maƙiyi da masoyi, kowa ya san da zamansa a duniya kamar addinin musulunci. Wannan shine gatar da Allah ya wa addinin musulunci da kuma musulmi. Yau a ce musulmai da musulunci defending kansu suke yi, ko musulunci yana cin gashin kansa ne ta hanyar kare kansa da kansa, da yau babu addinin. Amma Allah da kansa ya ce ni zan kare kayana kuma ni zan jibinci hada kayana. Amma ku duba rasuwan manzon Allah, daga lokacin da ya rasu zuwa yanzu, musulunci baya yayi, adadinsa raguwa yayi ko karuwa yayi? Karuwa yayi. Dan ya tabbatar maka alƙawarin Allah, ko babu manzon Allah a duniya zai cika alƙawarinsa. To saboda haka a nan wajen sai yake cewa to bawa kawai zai zaɓa ni, zai zaɓe ne da zaɓansa. Fa yu'minu al-mu'minu bi hazihi al-maratib al-arba'i. Musulmumini sai yayi imani da wa'annan matakan guda huɗu. Alkitabatu, ya zama akwai littafin abin da aka rubuta masa, sannan akwai almashi'a, abin da Allah ya so a kansa, wal irada, da abin da Allah ya nufa, sannan alkhalqu, dole ka yadda da cewa akwai halitta, sannan ka yadda akwai al'ijadu, akwai samarwa, wanda kuma duka Allah ne yake yin kayansa. Summa almu'minu yarda bi bil qada'i wal qadar inda al masa'ib. Sannan mumuni a waye gari ya yadda da kaddara, hukuncin Allah da kaddaransa a sadda musifa ta fada masa. Fala yajza'u wala yaskhadu, kar ya yadda ya gajiya, ya ji kawai ya yanke tsammani, sannan kar ya yadda ya yi fushi da ubangijin da ya kaddara masa kaddaran nan. Kar ka yadda kai fara haka. Bal ya kuffu nafsahu anil jaza'i. Mutum kawai ya kange kansa dangane da ya kasawa, ya ji cewa kawai shi yanzu babu. Shi yasa idan ka duba irin lallashin da Allah yake wa Annabi Muhammad, zaka fahimci cewa duk abin da ya same ka Allah yana sane da shi. Yanzu ka duba suratul Duha da ta sauka, tasliya ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kaga annabi shine ai ƙarshen masu imani.
Ma'ana shine yafi kowa imani, duk wani mai imani ya biyo bayansa ne. Amma shi kanshi manzo Allah da jarabta ta fada masa, sai da ya ji wani abu a ransa, sai Allah ya gargaɗe shi, ya masa lallashi, ya ce kar ka fara. Shi yasa ya ce wadduha, ka duba kalmar fa, rantsuwa Allah ya yi, wadduha, sai ya ce wallaili iza saja. Allah ya ce ina rantsewa da hantsi a sadda ta leko, wallaili iza saja, da kuma dare a sadda ta rafa. Kaga kenan ko mun nisan dare gari zai waye. Sai Allah ya ce masa ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Kai annabi Muhammad,